Wajibi ne musulmi su sani da cewa idan an ɓaci manzon Allah da sharri 100, muna da alherin manzon Allah ƙwaya ɗaya da in muka fito da shi zai dargaje wannan sharrin, amma me yasa ba za a fito da shi ba? When the Moon Split, The Sealed Nectar, waɗannan littattafai ne na tarihin manzon Allah da duk duniya ba a rubuta tarihin manzon Allah da turanci kamar su ba guda biyu. Me yasa ba za a buga su a ba da su kyauta ba? Amma abin takaici, daga cikin littattafan tarihi yau su ne suka fi kowaɗanne tsada a duniya. Ba yadda ba mu da Abdulmalik da yake buga su ba cewa waɗannan littattafan tunda na tarihin manzon Allah ne su fi kowaɗannan littattafai sauƙi a maɗaba'aka. Amma kawai sai ce gaskiya ne, gaskiya ne. Amma a aikace fa, duk wani littafi da aka yi tarihin manzon Allah bai kai ingancin waɗannan guda biyu ba: Ar-Rahiqul Maktum da Sealed Nectar, sai kuma When the Moon Split, Wan Shaqqal Qamar, jiya na zo da shi. Waɗannan littattafan kar ka sake in kai ɗan boko ne kana ƙaunar manzon Allah baka karanta su ba, amma sun fi kowaɗanne tsada. Me yasa ba za su yi sauƙi? Me yasa ba za a buga miliyoyin kofi a je a raba wa kowa ba? A je a raba wa kafirai, a bi jami'o'i a raba wa professors, a je a samu philosophers, a je duk a raba musu, a ce ga tarihin mai gidanmu ku karanta, me kuke da ƙalubale a kai, za mu amsa muku. Sannan ku gaya mana wanne mutum kuke da shi wanda zai iya tsayawa matsayin wannan mutumin da kuka karanta tarihin shi.